Ce irin magana ce wannan mara daɗin ji. Akan ji wannan magana kike ga yamma wannan zai zauna in kasance kurma ba, in daina jin magana ma gaba ɗaya rayuwata.
Kar ka ce haka, yaushe muka yi shaƙuwan da har za ka ce haka? Bayan ko sunanka ban sani ba, haka zalika kai ma baka san nawa ba.
Shi wanda yake son ki ɗin nan ya biya sadakin ki ne?
Ko kaɗan. Ko magana aure ma ba mu fara ba.
To
Ni dai kawai na san ina son shi, kuma shi ma yana so. Sannan ma ni baƙuwa ce a garin. Karatu ne ya kawo.
magana ta ƙare. Burina zai cika a kanki tunda har ina da kuɗi masu yawa. Komai zai iya yiwuwa.
Yusra, wai me yasa kullum na miki magana aure sai ki nuna baki amince ba? Me dalili?
Ba wai haka ba ne. Ka san maganar aure magana ce wacce bai kamata a mata gaggawa ba. Komai yana buƙatar nutsuwa, saboda ka san komai kuɗi yake buƙata, to dole sai an nutsu za a san me za a.
Ke Yusra, kina hauka ne? Wace irin magana ce wannan? Kina zaton zan aure ki in bar ki sha wahala ne? Me amfanin kuɗi na? Dukiyata ta zama ta banza kenan.
Ba wai haka nake nufi ba, amma ka san a ga mutum da mutuncin shi ya fi.
Yusra, ina so ki gane, daidai da sa'a ɗaya ba na so a ce ba kya tare da ni.
To shikenan, ka bani kwana 2 zan yi tunani a kai.
Yusra, na san kina so na ne saboda Allah ba don dukiyata ba. Dan da wata ce ta samu matsayin da kika samu a gona, da yanzu ta cuccuce ni.
Haka ne. Ka san cewa soyayya ta da kai ba soyayya ce ta kuɗi ba.
Yawa Yusra, waya maganar mutumin nan da ya ce yana son ki ne, ni fa ban amince ba.
Haba Sulaiman, ai ba haka ake ba. Shi mutum wanda zai zo ya ce yana son ka lokaci ɗaya bai kamata ka ce mishi, ka kalle shi, ka ce ba ka son shi ba. Da kwai yadda za ka bi da mutane, kuma ka rabu da su lafiya, saboda haka ka kwantar da hankalinka. A hankali nake bin shi mu rabu lafiya.
Ni ma ko da zan san wannan hanyar, da na bi.
Kai ai da shi ba ɗaya ba ne.
Bawan Allah, na gode da ce ta raina da kai.
Ba wani abu, ai ya kamata ne hakan ne.
Ya sunanka?
Sunana Mustapha.
Ni kuma sunana Salim, ni ne shugaban MIS Company Limited. Ban sani ba, ai na kake aiki ne?
Na yi ƙoƙarin samun aikin ɗan sanda, amma abin ya faskara. Ba na aikin komai yanzu.
To kaka damu. Ka ƙyale maganar neman wani aikin. Zan baka aiki. Ba complimentary card ɗina.
Na gode mai gida.
Ni zan je police headquarters kai report din wannan abin yanzu.
Na gode mai gida. Na gode.
Yau, ni
Na gode.
na kira ka nan ne mai kasuwanci.
Na ga ko a kasuwa kasa kayan aiki mutum ya ɗauka ya siya. Amma abin da ya ban mamaki gashi ba komai a hannunka.
Kuma kana cewa za mu yi kasuwanci.
Ai kai kake da abin da za a yi kasuwanci a kansa ba ni ba.
Ban gane abin da kake nufi ba.
Yusra da kake tare da ita, nake so ka rabu da ita, zan baka miliyan 10.
Ni ko sai ina ganin baka da kuɗin da zaka bani in bar ma soyayya Yusra.
Kaga, ka tsaya kai nazari. Miliyan 10 a wannan zamanin ba ƙaramin kuɗi ba ne. Mawuyacin abu ne a ce mutum ya sami miliyan 10 lokaci ɗaya, musamman ma saurayi irin ka. Ka kuma yi tunanin amfanin da za su yi maka a rayuwarka in ka same su a yanzu. Sai ka gama tunani, ina sauraron ka. Sai na ji daga gare.
Gari ya yi duhu in ba Yusra ‘yar mama. Zo ya kiki juyo, dawo ki taho zo autar ‘yan mata. Mai babban suna Yusra ki taho ‘yar mama. Tamarin ki na doka, ki taho ki ji zonan autar ‘yan mata.
Gari ya yi duhu in ba ni Yusra irin mama, dukan duhu zai yayi ga Yusra ta zo autar mata.
Gari ya yi duhu in ba Yusra mai kyawun suna. Ke nake wa kirari Yusra ni da san ki ne nai kwana. Ba na iya bacci, ba na ci a dare da rana. So dawo Yusra, Yusra ke ce autar mata.
Gari ya yi duhu in ba ni Yusra irin mama, dukan duhu zai yayi ga Yusra ta zo autar mata. Dan jira ni in yi tunani an Masar ka zan zo in mi goma. A cikin kuɗi zai zama abokin tafiya ɗaya zai koma. Dai haƙuri ne zai yi wa taura bai tauno ba dama. Yusra suna na ne Yusra autar ƴan mata. Gari ya yi duhu in ba ni Yusra irin mama, dukan duhu zai yayi ga Yusra ta zo autar mata. Gari ya yi duhu in ba ni Yusra irin mama, dukan duhu zai yayi ga Yusra ta zo autar mata.
Yusra in mata in ba ke zan yi macewa. Wancan na ƙaunar ki ni so na ban ɓoyewa. Karki ya da ni Yusra dan Allah karki sa ni kuwa. Taho zo gurina Yusra zo ya ki autar ‘yan mata.
Gari ya yi duhu in ba ni Yusra irin mama, dukan duhu zai yayi ga Yusra ta zo autar mata. Nai sauraron bayaninka Allah sa kar in yi mantawa. Soyayya gare ta akwai sanso wataƙila kanka ya saukowa. Kamban soya Yusra gare kowa zan baiwa. Idan na kallo hagu da dama nan kuma ga Yusra autar mata. Gari ya yi duhu in ba ni Yusra irin mama, dukan duhu zai yayi ga Yusra ta zo autar mata.
Ni ne kika zaɓa Yusra ko wani na ne kika zaɓa? Kalle na gaban ki Yusra da fatan ni kika zaɓa.
Wai ni yaya zan yi a cikin kowa ne zan zaɓa. Fata na dacewa ni Yusra autar mata. Gari ya yi duhu in ba ni Yusra irin mama, dukan duhu zai yayi ga Yusra ta zo autar mata.
Suleiman, na fuskanci matsalar da ake ciki, amma ni Yanzu zan yanke hukunci tsakanina da kai. Za mu yi aure nan ba da daɗewa ba.
Yusra, dan Allah da gaske ki?
Da gaske nake ma. Amma fa ina da wasu sharuɗa guda biyu.
Ki faɗi sharɗanki, ko me zan iya miki?
Wannan auren za a yi shi ne ba biki babu wani taro. 'Yan uwanka da za ka gayyata ba na so su wuce guda 10. Ina da buƙatan kuɗi kimanin naira miliyan 15. Saboda akwai wutar da nake so in kashe a gabana. Idan kuma wa'annan kuɗi ba su samu ba, gaskiya aure ba zai yi ba.
Wannan abu ne mai sauƙi. In dai miliyan 15 ne, gobe goben nan zan rubuta cek in baki. Ni mai iya baki abin da suka fi haka ne.
Ni na san zaɓen ka da na yi, ban yi zaɓen tumun dare ba. Yanzu sai ka shirya gobe sai ka rubuto cek ɗin da wuri, saboda ni ma zan je garinmu in gaya wa magabata.
Abin da nake so da ke ba ma sai gobe ba. Yanzu ki tashi yanzu yanzun nan kawai rubuta cek ɗin nan baki. Tashi mu tafi.
Haka nake son ka.
Malam Suleiman, na ji kana yunƙurin auren Yusra ko?
Ba wai ka ji ba ne, haka ne muna shirye-shirye, amma lokaci ya kasa mana.
Ka san haka makararre yake, da abin da zai yi baya taɓa yi akan lokaci.
Salim, ban fahimci abin da kake nufi ba.
Abin da nake nufi shine ba za ka iya auren Yusra ba. Yusra ta wuce ni ni kaɗai.
Ina so ka sani, baka san ko ni waye ba ne, baka san kuma abin da zan iya yi ba. Yusra na aure ta an gama.
To shikenan.
Kuma kai baka isa ka hana ni ba.
Haka ce tunani ko?
Ƙwarai.
Ni ma kuma zan sake tunanin kamar baka san waye ni ba, baka san kuma me zan iya yi ba. Shawara nake baka, ka daina ɓata lokacinka. Amma in kana tunanin lalle zaka iya aurenta, bismillah ka jarraba ka gani.
Haka ci. To mu zuba mu gani ni da kai.
Allah ya ba da sa'a.
You are under arrest.
Wallahi ba abin da na sani game da gawan nan. Wallahi ban san komai ba yallaɓai.
Kuma ga ta a ɗakin ka?
Wallahi ban sani ba yallaɓai.
Kama shi kai.
Yallaɓai. To dan Allah ina so ku bani izinin kira lauya na.
Ko me kake son ka faɗa mun je za ka bayani?
Ofisa sake shi, an baka izini.
Hello.
Barista Khalid.
Suleiman, ya aka yi?
Wallahi na shigo ɗaki ne na tarar da gawa an ajiye mu. Daidai lokacin kuma sai ga 'yan sanda sun shigo. Shine na ga ya kamata in sanar da kai.
A'a, karka ce da su komai sai na zo.
To shikenan. Ko da yake na kashe kuɗi masu ɗimbin yawa.
Haka ne, dama kuɗi ka san su neman sa ake saboda share ma ido hawaye, saboda irin abubuwa haka da suke zuwa ɗan bazata. Kawai sai dai a yi addu'a Allah ya kiyaye gaba, tunda Allah ya riga ya faru.
Amin amin. Ko da yake baki san wani abu ba. Ita wannan gawar yarinyar da aka tsinta a ɗakina ta taɓa zuwa neman aiki gurina. Lafiya?
A kullum ina gaya maka wata magana ɗaya. A har in dai za ka bani aiki, ka manta ba abin da ba zan iya maka a duniya nan.
Ke da Allah dakata dakata. Abin da nake so da ke shine wannan maganganun da kika faɗa yayi disqualifying ɗinki. Ba zan iya baki aiki a nan ba. Ni ba haka aka min tarbiya ba, in ke haka aka miki. Saboda haka get out.
Tsaya ka yi ta magana ɗaya.
Ki fita na ce! Kin ji abin da ya faru kenan. To da wannan suka yi amfani suka kashe ta suka kai ta ɗaki na.
Kai, gaskiya Salim ba mutumin arziki ba ne. Ko ka san lokacin da aka kulle ka ya zo ya same ni?
Kai, gaskiya mutumin nan bai kyauta ba, gashi ya saki a cikin wani irin hali. Ina karanta jarida ni kaina abin da ya zo min kenan.
Yanzu gashi saura wata ɗaya auren ko ya zan yi?
In ce dai ba a yi auren ba, ana tunanin za a yi ne.
Eh haka ne, amma ka san
Amma me?
ba komai.
Kin gane? Wannan mutum gaskiya ya riga ya nuna halinsa ba mutumin kirki ba ne. Shawarar da nake so in baki yanzu shine kawai ya kamata ki gane gaskiya. Ya kashe mutum na farko, ko kina so ki zama ta biyu ne? In kina so ki zama ta biyu, bismillah.
Kai a'a, Suleiman ba zai aikata irin abin nan ba, saboda na san Suleiman mutum ne mai bala'in kirki.
Amma na jin baki karanta jaridu ko? Dan in kina karanta jaridu ki gane cewa wannan magana da take gaya miki haka take. Gashi abu ƙarar an gani?
Ni na rasa me yasa mutane ba sa fahimtar mutum.
Ke ma ina so ki fahimce ni, ya kamata ki gane gaskiya. Ki fita daga duhu ki dawo haske. Kin fahimta ko? Na dai baki ganin zuwa 'yan kwana biyu ki tunani ya kai.
Ka ji yadda muka yi da shi. Kuma ni sai na rasa me yasa a lokacin da ya zo ya gaya min wa'annan maganganun har na fara yadda da shi.
Wato yasa kika tsane ni kika fara son shi kenan.
Ba wai son shi na fara ba, kuma ba tsananka na yi ba. Ka dai san saboda dai maganganun da ya zo ya gaya min ne.
Na san dole ne ranki ya ɓaci saboda na alƙawari zan je garinku. Amma dalilin wannan kes ɗin shi sa ban je ba. Amma abin da nake so da ki shine ki kwantar da hankalinki. Mu shirya abin da za mu yi nan gaba kawai.
Ai ina ganin yanzu mun gama da duwatsun da suke gabanmu. Saura kaɗan mu kai ga gaci.
Haka ne. Amma yallaɓai, ban so ka dinga ɗaga hankalinka ko ka dinga wani damuwa, saboda ai ina ga aski ya riga ya zo gaban goshi.
Wannan haka yake, saboda bani da wanda ne da daki kamar ka.
Na gode yallaɓai. Ina gani zan tafi saboda in je in ci gaba da aiwatar da sauran ayyukan da ke gabana.
Yusra, ina so in fahimtar da ke wani abu. Kina so ki aikata kuskure.
Suleiman, me ka maida ni? Me ka ɗauke ni? Daƙiƙiya? Ba ni da tunani? To duk abin da zan yi, duk abin da zan yi sai na zauna na yi tunani a kan shi kafin in aikata. Jiya wata mata ta zo gidana. Ta mun bayani kuma na gamsu da abin da ta gaya min. Maganan gawa dai da aka gani a gidanka babu wanda ya aikata wannan kisar face kai. Kai kai wannan kisan.
Yusra, wallahi ba ni na yi kisan nan ba. Wannan shari ne kawai wanda Salim yake so ya ɗora min, amma ni ba ni na yi kisan nan ba.
Saboda Salim aka gani akan gawan?
To yanzu abin da nake so ki gane Yusra, idan ni na yi kisan nan, me yasa za a bar ni in dinga yawo firi ba a mun komai ba? Ai ni ma da yanzu an kashe.
Haba Suleiman, haba Suleiman. Wannan duk ba wata hujja ba ce, saboda kai mai kuɗi ne, attajiri ne kai. Ka kuga tun da har kana da kuɗi za ka iya ba ma alƙalai ko wani ɗan sanda iya kuɗin da za ka iya ba da ko nawa ne domin a yi rufa-rufan maganan nan, kada duniya ta san halin da kake ciki, kada duniya ta san laifin da ka aikata.
Yusra, ina so ki kalli hotunan nan ki gani. Wannan ba ita bace matar da na kashe ta? Me ya kai suka ɗau hoto da Salim?
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni a gaskiya ko Suleiman, ni kuna rikitar da ni, na kasa gane gaskiyan al'amarin nan. Kuna caza min kwakwalwata, na kasa gane menene gaskiyan al'amarin nan.
Haka ne, ke ba za ki gane ba, amma abin da nake so da ki, mu haɗu gobe a inda muka saba haɗuwa. Akwai abin da zan nuna miki.
Amma gaskiya Salim azzalumi ne. Dama saboda ya mallake ni don haka ya dinga shirya maka wa'annan mugunta.
Yusra, dama abin da nake so ki fahimta ke. Shi Salim baƙin maciji ne wanda in har ya sari mutum ba zai taɓa yin rai ba. Kuma in yana son abu a hannun mutum yakan bi duk hanyar da zai bi domin ya ƙwaci abin nan ko da da ƙarfin tsiya ne. Saboda ya raba ni da ke yake nema ya tagayyara ni, kuma Allah bai ba shi sa'a ba.
Insha Allah Allah ba zai taɓa bashi sa'a ba. Mai nema ya ga bayan mu sai dai ya ji kunya.
Haba mutum, kwana biyu ka manta da mu, duk ka share mu, eh?
Wallahi ina cikin wani tashin hankali ne.
Me ya faru ne haka?
Yarinyar da nake son aura ce, ta ƙi amincewa.
Haba, yadda kake da farin jini a gurin mata a ce haka ta faru da kai.
Wannan karan farin jini bai aiki ba, kuɗin ma sun kasa yi.
Salim, ba ka ganin abin da ka yi ne a baya yake faruwa da kai ka kasa samun matar da za ka aura?
Kaga tsaya. Ni fa a gurina ban yi wani laifi ba. Abu ne nake ganin zai cutar da ni, dan na ce ba na so ban amince ba, ai na ganin ba laifi ne ba ko?
To, shikenan, a huta lafiya. Allah ya sa mu dace.
Kai dai sai an jima kawai.
Kuma na san za ki yi mamaki idan kika ji.
Ai ko gara kai sauri ka gaya min, don har na ga in ji menene.
Ko kin sanya ake nake samun labari akan Salim?
A'a, sai ka gaya min.
Waye na hannun damansa?
Gaskiya ban sani ba.
Mustapha.
Mustapha.
Ƙwarai kuwa.
Ya aka yi haka?
Mustapha tsohon yaro na ne. Ni ne na tura shi ya je aiki a ƙarƙashin Salim domin ya dinga kawo min labari akan harkokin Salim.
Amma kai tun yaushe kuka san juna?
Tun lokacin da Salim ya same ni ya ce in siyar mar da soyayyarki, na ga to ba mutumin da ya kamata in yi wasa da shi ba ne, don zai iya raba ni da ke. Shi yasa na tura Mustapha ya je aiki a ƙarƙashinsa domin ya dinga kamun labari a kan shi.
Kai, amma kana da kaifin basira. Yanzu na tabbatar da na yi dacen miji, kai ne dama wanda ya kamata in aura.
Kwana biyu waɗannan mutanen sama suka shiga ne ko ƙasa suka shiga ne ni ban sani ba. Amma mai gida kana ga ba guduwa suka yi suka bar garin nan ba kuwa?
Ka ce wani abu fa. Ya kamata mu tsaya mu bincike su domin na ga alama sakacin yana nema ya ja mana wani abu.
Haka ne.
Sulaiman,
Yusra,
a gaskiya wannan ɓoye-ɓoyen da muke yi duk ba abin yi ba ne. Gara mu zo mu san me muke ciki, kowa mu je mu yi auren nan kowa ya huta. Dan a gaskiya ni ina tsoron Salim.
Yusra, ba abin da Salim ya isa yi. Ni kaina akwai wasu kuɗi ne da nake jira masu yawa su shiga hannuna. Sai mu je garinku a ɗaura auren. Saboda a yanzu gaskiya ba ni da kuɗi masu yawa a hannuna.
Ni fa yanzu ina jin tsoro gaskiya. Kar a zo yadda ka saya Mustapha Salim ya je ya saye shi.
Yusra, Mustapha ba zai ci amana ta ba. Kuma shi kanshi Salim bai san ni na tura Mustapha ya aiki a ƙarƙashin shi ba. Saboda haka ki kwantar da hankalinki.
Kai, wannan wace irin rayuwa ce.
Ba komai. Yusra,
Na'am.
ina ganin muna yin aure duk wannan badakalar ta zo
Haka ne. Za mu zauna hankalinmu kwance ba mu da sauran wani damu.
Ai ba za ku rabu da damuwa ba har iya ƙarshen rayuwarku. Ni fa in ga maƙina yana raye ma abin murna ne a gare ni.
Mu tafi.
Zago.
Yallaɓai, ai nike ga wannan da ka ma rabu da shi, saboda wannan da kake ganin shi kuɗin shi duk sun riga sun ƙare. Wayanda suka ɗan rage mai ba su wuce na ɗan kashewa ba kawai.
Ko? Ai yaro yaro ne. Haka nake so in ji. Mu je.
Wannan cek ne na miliyan 10 Ina so ki shirya ki tafi garinku. Ina so ki je duk shirye-shiryen da za ki yi ku gama, don wannan satin nake so a ɗora mana aure da ke.
Haba Sulaiman, bai kamata a yi haka ba. Iyakan kuɗin da ya rage maka kenan. Ka ɗauka ka bani kai ka yaya.
No, kar ki damu, ba komai. Ba na so abin da ya faru a baya ya sake faruwa.
To shi kenan, na gode.
Hello, yalla bai.
Abin da nake so da kai shine, da Allah duk takarduna na kadarori na ka haɗa ka to min da su.
Ok, ba damuwa, zan ƙoƙarin haɗa ma gabaki ɗaya. Eh, amma ya kamata a ce na samu lawyer don mu zauna mu rubuta komai in writing ko?
Yawwa, dan Allah ka hanzarta ka kama.
In na same shi din da muka yi zan ƙoƙarin zo in same ka insha Allah.
To sai ka zo.
Ok, na gode yalla bai. Yawa.
Mustapha. Me ya kaka gurin nan? Ba na gaya ma sai na neme ka ka zo ba?
Suleiman kenan. Kana tunanin duk abubuwan da ni nake yi kai kake shimfiɗa min su?
Me kake nufi kenan?
Ai ni yanzu tausayin kama ni nake ji. Saboda kai yanzu rayuwarka ta zo ƙarshe.
Mustapha, dakata. Ba haka za a yi ba. Wannan abin da kake shirin yi ba abu ba ne mai kyau. Ina gaya ma gaskiya, Salim ba mutumin kirki ba ne Mustapha. Yusra. Yusra. Daman kina tare da Salim ne?
Sulaiman kenan. Wannan wani irin magana kake yi? To bara in gaya ma wani abu. Mustapha baya tare da Salim. Haka zalika bana tare da Salim. Bana tare da kai kuma baya tare da kai. Saboda haka daga yau ina so ka riƙe wannan a cikin ranka. Kar ka taɓa zaton tsakaninmu da ku akwai wata alaƙa wacce ta wuce mu samu arzikinku, dukiyarku ta zama tamu.
Ce kawai alaƙar mu da kai, amma ba wani a ce wannan na tare Salim, wannan da ku za mu yi ta zama mai muku mai. To bara in gaya maka, Mustapha shi ne wanda nake so.
Yusra, me yake faɗa haka?
Tun muna yara tare muka tashi da Mustapha. Shi ne asalin wanda nake so, kuma shi nake da burin 'yan aure.
Daman kun san juna ne?
Zuwan Salim mun ɗauka komai zai taɓarɓare mana. Ashe hanya ce ta buɗe mana sabuwa.
Ai kai baka san wani hauka ba. Sulaiman shi kuma nan saboda baka da hankali, a cikin marasa hankali ma ban taɓa jan wanda na taɓa ji an ce ya misalta irin taka rashin hankalin. Ka rasa wa za ka aika sai masoyi na, abin ƙaunata, rabin raina, wanda na mallakar mai da rayuwa ya ma aiki. Ka yi kuskure, amma ina ganin fa bai yi kuskure ba Mustapha.
Don ganin haka shi ya sa muka gaggauta ɗaukan mataki a kanka don kada lokaci ya ƙure mana.
Ka san wani abu? Ni fa ko a nawa tunanin burina so nake tattara duk wata dukiyarsa da duk wani kadara da abin da ya mallaka su zama na.
Yusra kenan. Wannan wace irin magana kike yi ta marasa hankali? Kin taɓa ganin mutum ba wai auren ke ba sai ya tattara dukiyarsa ga baki ɗaya ya miƙa miki? Kina ganin zai yi?
Haka ne. To tun da haka ba zai yiwu ba, ya kamata mu shirya wani hanyar da za mu na samun wasu kuɗin masu gwaɓi ta hannun shi.
Haka ne Yusra. Na fi yadda da wannan shawarar da kika kawo.
Ai dan haka nake son ka. Ka san akwai kaifin basira. Dan na san yanzu har ka riga ka shirya abin da za mu yi a ranka.
Haka ne. Kin san Hausawa sun ce mai san abin ya fi ka dabara.
Saboda haka Sulaiman, a yanzu ba mu da wata alaƙa tsakaninmu da kai, ba kuma ka da wani amfani a tattare da mu. Saboda duk wani abin da ka mallaka, duk wani kadararka da dukiyoyinka sun dawo gare mu, suna tafin hannunmu. Saboda haka yanzu da kai da babu kai duk ɗaya take a gunmu.
Yusra, ina ga ya kamata mu hanzarta gama abin da za mu yi a nan wurin, saboda kin san akwai sauran ayyuka a gabanmu fa. Ni bari mu wuce sai mun haɗu kawai.
Haka za a yi. Sai mun haɗu. Suleiman, sai an jima.
Yau ranar murna ce a gare ni. Ina cike da farin ciki yau. Kin san abin da nake so da ke? Ki buɗe bakin ki ki gaya min duk abin da kike so in miki a doron ƙasa yau zan miki. Saboda murna da ki.
Wai abin da nake so?
Kwarai kuwa, faɗi.
Ina ganin ina son miliyan 20.
Miliyan 20 kacal?
Mustapha, ɗauko mu wani check ɗin.
Amma mai gida, ina so duk abin da za ka yi ya zama na cewa kana tunani a kansa saboda wasu dalilai.
Mustapha, lafiyanka? Bakin ciki kake mun kenan.
Yau sai kin gaya min dalilin da yasa kike tare da ni. Kin gane?
Kai nake so.
Ƙarya kike. Ina so in san dalilin da yasa rana ɗaya kika bar Suleiman kika dawo guna. Sai kin fahimtar da ni haka. Ka sa abin da ke so da kai Mustapha? Ɗauko min bindigar nan.
To yanzu abin da muke so da kai shine, gashi kai mana sanin ɗan kuɗin nan. In kuma ka ƙi, ka ga dai daga mu sai kai a nan gurin. Mu kashe ka, mu kashe banza, ba wanda zai san mun kashe. Mu sai kai.
Ba zan rubuta muku komai ba. Ba wani kuɗi da zan yi signing. Ko da za ku kashe ni, wallahi ba zan yi signing ɗin ko kobo ba. Sai dai in tafi. In ya so kowa ya rasa kuɗin.
Yusra, ina ga tun ga wannan mutumin ya riga ya san sirrin mu gaggauta gama da shi kawai.
Haka za a yi. Gama mun da shi.
Kai, da kalmar shahada kake so ka cika ko kuma da ihu?
Yusra, kin ci amanar mu gaba ɗaya. Ga ki kyakkyawa, amma kyan naki na ɗan maciji ne. Ga ki da yanayi na mata da za a iya aura. Amma duk wanda ya aure ki ya kuskure saboda ke ba irin macen da mutum zai so ta zama uwar 'ya'yansa ba ce.
Na san ba za ka min haka ba, Salim. Na san kana sona. Na san kana sona.
Rufe min baki, munafuka.
Na san faɗa kake, ba za ka iya min haka ba. Na san san da kake min ba zai bari ka min haka ba, Salim.
Sannu. Hello. Doctor, isauri ka zo gidana. Emergency case ne, isauri ka zo, isauri ka zo.
Salim, It's too late.
Na?
Ka daina kiran likita, babu amfani, ba zan kai labari ba.
Suleiman, da na faɗa haka. Ka daina faɗa haka, likita zai zo. Ka ji?
Salim, la ilaha illallah, Muhammadin Rasulullah, sallallahu alaihi.